Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da a ciki muke ci gaba da karanta littafin 'Yar Gado wanda Fulera Habibu Dubani ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Papa yana tambaya Yaya Kabiru cewa kai wai wani dalili ne ya sa ka ɗauke masa mata? Yaya Kabiru ya ce, Papa, Abba, ku gafarce ni don Allah, amma dole ta sa na yi haka, kar ku ce na raina ku. Alkawari na yi cewa ba wanda zan faɗawa har sai shi ya matsu da kansa ya faɗa ku. Don haka ya faɗa da bakinsa saboda zan iya yin ƙarya. Sannan ku nemi abokinsa shi ma ya tabbatar muku da haka. Yayin Salisu ya kalli Kabiru sai share zufa yake yi. Abu ya ce, to bari na kira shi da kaina. Bugu ɗaya ya ɗaga, Abu ya ce, ina son ganin ka yanzu yanzu nan. Shi ma zuwa can sai gashi gabansa yana faɗuwa ganin falon a ciki. Ya ce, to shi kenan, asirinmu ya tonu, Allah ka fidda mu. Salisu ya kirawo mana ruwa kuma za mu sha duka mara iyaka. Abu ya ce, kai Salisu, ina jin ka, ka faɗa min komai. Idan har na kama ka da ƙin faɗa min wasu abubuwan za ka gane kuranka da ni wallahi. Yaya dai ya shiga koro bayani cewa cikin nan ƙarya ne, sharri ne, cewa wani asibiti ya je da suke yawan cire ciki, kuma ya sa'a wata ta zo an cire mata kenan da ɗan gudan a ciki da jini, shine na zo na zuzubar da jinin ta ko'ina har kuka zo kuka gani. Magungunan kuma wani kemis na je na bashi kuɗi saboda koda ta ɓaci kar ya saki ya faɗi gaskiya, sannan na gaya masa irin kayan da ta saka. Wallahi a da na yi mata hakan ne saboda ƙiyayyar Abu ya tilasta min sai na aure ta, ni kuma ba na son ta, shi yasa na yi haka. A tawa dabarar ko in ce wautar, hakan zai sa a raba auren, to kuma haƙata bata cimma ruwa ba har aka dawo da ita. Muka bar ƙasar nan, to a can ne Allah ya sa mun son ta a hankali, har muka dawo tana kyautata mu. Ni kaina ba haka na soyi mata ba, kyamata ta da ta nuna ne yasa na aikata mata abin da ya zo ya faru. Nan da ya kwashe komai ya sanar da su, amma ya saka ya wasu saboda iyaye ne. Ya ce rashinta ya sa ni shiga wannan halin, a yanzu ni matawa zuciyar tana gab da kamuwa. Sai da na fita wajen ne aka duba ni aka bani magani saboda tunaninta ya yi min yawa. Na kasa bacci, ba na iya cin abinci sosai. Wallahi ko wankan kirki na manta rabon da na yi idan ba na juma'a ba. Ku gafarce ni Abba. Ganin Abba suka yi ya shaƙe shi yana neman kashe shi, da ƙyar aka ƙwace shi a hannunsa yana huci. Faɗa yake yi kamar ya ci babu, yana neman tsine masa, Papa ya hana. Yana ta lallashi yaki, sai da Papa ya ɓata rai ya ce, ni ne dai aka ɓata wa rai ko? To daga ni har ita mun yafe masa, yanzu kuma ba inda za ta kwana sai gidansa. Abba ya miƙe ce, wallahi ba inda za ta. Kai Kabiru, ka kwaso min kayanta ta dawo nan da zama, kuma ina so ka bani takardarta a yanzu. Ni na san mijin da zan bata wanda ya fi ka komai da kyau da kuɗi da asali da nagarta da tarbiyya, mai mutunta iyayensa, amma ba kai ba. Tarbiyyar da na baka ashe ɓata lokaci ne nai. Zumunci ne dai da shari'u yanzu na fara. Duk wanda baya yi to ya bar min gida. Ƙarya kuke yi wallahi. Kai da nake tunanin ko bayan ba ranmu za ka riƙe zuriyar gidan Sharif, ashe kai tun muna da ran kake neman tarwatsa su? To ƙaryarka ta sha ƙarya yaro. Ka bani takardar sakin ta yanzu nan. Ke kina da ciki ne? Na girgiza kai, ya ce yawa, Allah ya muku albarka ke da ɗan uwanki. Ka ga mai kishin nan, san bai da wulakanci, yana daraja zumunci, ƙananka ne amma ya fi ka hankali. Tashi fitan min gida ko na shaƙe ka kan mutu na huta da baƙin cikinka. Papa sai haƙuri yake bashi, amma kamar zuga shi yake yi. Su Yaya Kabiru da Aliyu ma haka sam ya ce sai dai ya bata takardarta. Da ya ga za su dame shi, ya ce na tashi na koma ɗakin Fa'iza, shi kuma ya bar musu falon ya nufi ɗakinsa.
Haka dai taro ya watse, Abba ya kafe yaya ku har da kuka, Aliyu ne ke rarrashinsa suka bar gidan. To zamana ya dawo gidan Abba saboda ya ce idan har ina gidanmu ko gidan yaya Kabiru to zai fitine su. Papa yayyayi amma ƙememe Abba yaki, cewa yake ya cire hannunsa daga kaina kawai, baya son damuwa. Dole Papa ya shiru ya zuba wa sarautar Allah ido. Kwana na uku a gidan Abba ya kira yaya Salisu da Aliyu. Suna zaune a gabansa cikin fargaba. Abba ya ce, ina so ka bani takardar Salsabila. Kai abokinsa ka sa baki nan da sati ya aiko mun, ko kuma ya kawo ko yanzu ya furta, ko in jawo biro da takarda ya rubuta mun. Ina so sati 2 masu zuwa zan tura ta karatu Ingila. Ba na so ta tafi da nauyinsa a kai. Za ta fi sakewa ta yi soyayya da mijinta na gaba da na samo mata. Domin haka na kira ku. Zufa kawai ke zubowa yaya, numfashinsa kamar zai ɗauke, ya dafa ƙirji, jiri na ɗibarsa, ya durƙusa ya ce, ka yafe min Abba don girman Allah, ba zan sake kwatantawa ba ko a mafarki, wallahi ba zan iya bata takarda ba. To ni zan bata ko na je kotu a bata, saboda akwai zalunci, sharri, ha'inci a aurenku da ita. Don haka ba zan zuba ido na ga hakan na faruwa ba. Aliyu Uma ya shiga ban haƙuri da alƙawarin cewa ba za su sake ba. Abba ya fitattake su suka bar gidan. Da ƙyar Aliyu ya sa yaya Salisu ya ci abinci, masa allurai, ya bashi magani ya kwanta. To kwana uku yaya ba shi da lafiya, ya ƙi cin abinci sai dai ruwa kawai ake ƙara masa. Gashi ba shi da layi na bare ya kira. Dole dole Aliyu ya zo ya same ni yana ta lallashi, wai in zo don Allah ko a sace ne ya ganni ko zai ji daɗi kar ya mutu, amma na ƙi. Yayyayi na ƙi, haka ya tafi. Ganinsa shi kaɗai ya sa ya zubar da hawaye, ya kau da kai. To a can kuma yaya Kabiru da Fa'iza an shirya. Tun daga ranar da asiri ya tuni ya lallaba matarsa ya ba ta haƙuri, tuni ta saki, dama ta gaji. Aliyu tun yana zuwa sintirin lallashi na har ya koma zuwa wajen Abba, gashi kwana 2 ya rage a wa'adin da Abba ya ɗibar musu. Yana tsoron tunkara Abba, har Fa'iza sai da aka haɗa da ita ta je gida lallashi na, wai in cewa Abba ya haƙuri naki. Da kuka ta bar gidan, ƙarshe dai kwantar da shi aka yi a asibiti, bai cin komai sai ruwan drip. Hankalin Mama Kaltume shi ma ya tashi, ta shiga lallashi na. To hakan yasa na karɓi lambar Aliyu na ce, a wana asibitin yake? Ya ce min asibitinsa ne. Na tafi, samun sa ne yana bacci, fuskarsa ta yi fayau, duk ya fita hayyacinsa. Da ƙyar ma na gane shi, sai ya ban tausayi. Ban jira ya tashi ba na dawo gida. Wani abin ikon Allah, sai na tsinci kaina da shiga kicin ina neman abin da zan dafa masa mai sauƙi amma na marasa lafiya. Ina cikin haka mama ta shigo, kunya ta kama ni, ta ce, a girki zaki yi ne? Wanda kika girka ɗazun ya ƙare ne? Da shiga iniya na ce, dama Aliyu ya ce in dafa wa yaya abinci. Daɗi ya kama ta, dama tana son zuwa duba shi, abba ya hana. Ta ce, to Allah ya albarka, ya ba da lada, ya jikin nasa? Ta ce da sauƙi. Ta fita, ni kuma na hau girki cike da ƙwarin gwiwa. Can kuma yaya ya farka, sai Aliyu ya ce masa, ai na zo duba shi. Ya ce ina nake? Cikin ɗoki yana neman tashi, ga kuma ƙarin ruwa a hannunsa. Ya ce ka kwanta, ai ta ma koma. Sai jikinsa yi sanyi ya koma ya kwanta. Magana ma da Aliyu yake masa cika masa kunne take yi, sai kawai ya ɗaga masa hannu. Fita yi ya bar masa ward ɗin, dama shi kaɗai ne a ciki. Akwai komai, gado ma biyu ne da na mai jinyaka. Ban tashi dawowa ba sai wajen magariba. Yana kwance idonsa a rufe, ashe sallah yake yi. Aliyu ya yi masa alwala tunda ba zai iya tashi ba sai gani lokacin. Ya yi sallama, ban yi tunanin ko addu'a ya yi ba ma ya ji sallama ta. Ido ya zubo min kamar zai cinye ni.
Gashi ba zai iya tashi ba, amma jikinsa ba inda baya rawa. Gashi zuciyarsa kamar kankara don sanyi da fari. Na zauna ban ce masa komai ba. Abincin na zuba masa, amma kunun gyaɗa na fara zubawa a kofi. Na matso kusa da shi na ɗago kansa. Bai bar kallona ba tun kafin na kai kofin bakinsa ya buɗe na sa masa. Tazi ya shanye, na ƙara masa ya sake shanyewa, sannan na zuba abincin ɗan kaɗan na sha bashi a baki yana ci. Aliyu ya shigo, shi ma ganin mu a hakan ya sa shi farin ciki sosai, sai samun albarka yake. Bayan ya gama duba shi ya fita, ni kuma na bashi ruwa na goge masa baki, sannan na mayan masa da kai na kwantar. Ya yi gyatsa ya ce a hankali, na gode, Allah ya miki albarka duniya da lahira, kuma ki yafe min don Allah, kin ji? Ban dai ce komai ba, sai bayan isha na shiga haɗa kayana, sai ya ce kira min Aliyu don Allah. Na fita na kira shi muka shigo tare. Ya kalle ni sannan ya ce wai tafiya za ta yi ta banni, ka ba ta haƙuri, har yanzu ta ƙi yafe mun, gashi gobe ne satin da abu ya ɗibar mana. Shi ma ya shiga bani haƙuri, na ce to ai ni ba ruwana. Ya ce eh, duk da hakan ki yi wa Abba magana, sannan za ki tafi kin ga ba mai jinyarsa, ba ya hana mama ko ta zo ma ke ce ya kamata ba ita ba, da haka ki yi zamanki, kin ga aiki ya min yawa. Na ce Abba bai san na zo nan ba zai mun faɗa. Ya ce ba zai ba, ya san ba wacce ta dace da jinyarsa in ba ke ba. Na dai ƙi yadda, amma na ce zan dai riƙa zuwa duba shi akai akai. Ba haka ya so ba na tafi. Aliyu ya ce ka kwantar da hankalinka, tunda ta sauko ba wata matsala. Nan ne ya ɗan ji daɗi, amma yana fargabar gobe. To washe gari Abba ya kira Aliyu ya ce ina alkawarinsu. Ya ba Abba haƙuri ya ce har yanzu Salisu na kwanciyar ya hannun Allah. Faɗa ya ta yi ya ce ai shi saki a baki yake, ya faɗa kawai shi kenan. Da ƙyar Alin ya shawo kansa ya ƙara kwana 3. Nan fa hankalinsa ya mugun tashi, jininsa har ya kai 280. To shi ma Aliyu hankalinsa ya tashi ganin yana neman rasa abokinsa. Ni kuma idan abu ya fita sai na yi girki na kai masa. Ya ɗan fara iya zama da kansa, amma ya ƙara ramewa sosai. Da na gama bashi ya ɗauki hannuna ya sa a ƙirjinsa, sai da na tsorata jin yadda yake. Na kalle shi amma na kasa magana. Ranar tare muka kwana, amma ina fargabar Abba. Gado ɗaya muka kwana. Da Abba ya tambayi mamani cewa ta ina bacci. Ta ce to shi zai yi tafiya amma jibi zai dawo. Ki ba ta wannan idan ta tashi ko tana sha'awar sayan wani abu. Ta ce to, ta yi godiya ya fita. Buga min waya ta yi, ta ce ya jikin nasa, na ce da sauƙi. Na koma gida, jin Abba ya yi tafiya na ji daɗi na sake komawa. Mama ta ce ba sai na dawo ba, idan ina buƙatar wani abu in kira za ta sa direba ya kai mana. A taƙaice soyayya muka yi, Abba kuma tafiya ta kai masa hasati, yaya har yana tashi ya alwala ya yi sallah da kansa, yaya da Fa'iza ma zuwan su biyu suna duba mu. Muka ɗan fita waje ni da yaya Kabiru, nasiha yake mun ya ce na yi haƙuri, na ce to, shi ma kuɗin ya bani suka tafi. Na ga su amarya Fa'iza an yi kyau sai sheƙi ake yi. To ranar da abu zai dawo ni kuma sai sauri nake yi na fita kar ya dawo ya hana. Na yi wanka ko kwalliya ban yi ba na fice a motata, yaya ne ya kawo mun. Ashe wacan sai da wayi ya cika ya saya mun wata, shi ma yana ta aikin gininsa. Kaka Binta fa yanzu ciwo ya matsa mata sosai, tana so ta zo ganin mu ba dama, sai dai ce mata aka yi yayan ya ji sauƙi tun da Papa da Amna zuwan su biyu suma. Ya ce na ba Abba haƙuri na koma ɗaki na yafi, na ce to idan ya dawo zan yi ƙoƙari. Da yamma na dawo na manta zuwan Abba, aiko ashe ya gane bana gidan, ya hau faɗa ina na je. Sai gani nan da kulolin abinci muka yi kicibis. Ya ce daga ina kika fito?
Tsoro na ce, dama na kai ma yaya abinci ne. Waye baki izini? Ina ce a kunnenki na ce na raba auren, kuma gobe goben nan zai bani takardarki mu ga ta tsiya? Eh, ba ya kwanta ciwon ƙarya ba, to bai isa ba. Ban san lokacin da na yi suɓul da baka na ce, wallahi yaya ba ciwon ƙarya ba ne, baka gan shi ba, duk ya fita hayyacinsa, ba lalle ba ne ka gan shi ma idan ka je. Kallona kawai yake yi, ya ce, zahiri ba mai iya gane shi sai ki. To wuce, kan na sake jin kin je wajensa. Salon ya yaudare ki, ya hure miki kunne, ya ce sakin ma ba zai yi ba ko? Sum sum na wuce. Mama na jin mu tana dariya a ɓoye, ta ce a ranta, za ka sha kunya kuwa, ba gashi ta fara baka amsa ba. Tsakanin mata da miji sai Allah. Ni kuma na shiga damuwa, na saba jin ɗuminsa, ba na so ne nisa da shi. Da daddare fa na kasa bacci, sai juyi nake. Shi ma haka yana ta zuba ido bai ganni ba. Ganin haka Aliyu ya karɓo masa abinci daga gidansa, amma ya ƙi ci. Shi ma sai juyi yake. Ai me yasa a da ya tsane ni? Gani da gashi, gani doguwa, fara, kyakkyawa. Ya rasa abin cewa, sai ya tuna ya karɓi lambar wayata. Allah ya sa yana da kuɗi, ya kira, bugu ɗaya na ɗauka. Kamar mai jira ya ce, "Sal." Na ji sunan hatsaka kai. Kasa amsawa na yi. Ya ce, me yana ki zuwa yau da yamma? Na ce, Abba. Da ƙyar na faɗa a hankali. Shi ma sai da ya lumshe ido saboda yadda na faɗa abban. Ya dawo kenan? Ya ajiyar zuciya ya ce, na shiga uku sau, zan mutu idan har abu ya raba auren nan. Please, zan ba shi haƙuri, ke ma ki ba shi. Lumshe ido na yi, na ce, to ni ma na rasa yadda zan yi, duk a tsorace fa nake, gobe fa ya ce zai sake bani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zan yi? Na mutu ni Salisu, ki taimake ni, ko da ba ki so na ki zauna da ni Sal. Jikina ya mutu, tausayinsa ya kama ni, na ce, insha Allahu muna tare. A yaushe Sal, yaushe? Ya kamata a ce tuntuni kin yi hakan, yanzu lokaci ya ƙure. Bai ƙure ba, zan yi ƙoƙari insha Allah. Ya ɗan ji daɗi kaɗan sai ya ce, da a ce kina kusa da ni da kin sa hannunki a ƙirjina, ki je ki mugun harbawa don fargabar rasa ki. Ba ka rasa ni ba in Allah ya yarda. Ba ki san abbana ba ne, yana da haƙuri, amma idan ya kafe akan abu to sai sanu. Haka ne. Nawa jikin ya fara sanyi, na ce, to yanzu idan na same shi na ba shi haƙuri bai haƙura ba fa ya kenan? Ki jarraba dai, za a dace. Shi kenan, zan jarraba in gani, ka taya ni da addu'a. Shi kenan Salma, sai ki min alkawari duk rintsi karki yadda a raba mu, idan ba haka ba akwai babban matsala. Wallahi ban san ina son ki ba sai yanzu, zuciyata kamar ta fito waje nake ji. Ni na jawo da son zuciyata ta banza, gashi ina shan wuya. To masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakace zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.